Ne. Sorry, na fara cross kusa. Me ya faru?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل الأنبياء وأشرف المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa, barkanmu da safiyar yau, kuma barkanmu da saduwa a wannan rana, rana ta biyu a cikin wata mai albarka, watan azumi na shekara 2025. Allah ya ba mu albarkacin shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب. وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم، لم يدخلوها وهم يطمعون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله على نعمة الإسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Wato wannan aya, Ubangiji Allah mai girma, jiya muka tsaya a kanta, kuma ayoyi wanda suka riga wannan aya Wato sun yi magana ne, Ubangiji Allah ya bayyana a halayyan mutanen wuta a ranar lahira. To bayan haka sai Allah subhanahu wa ta'ala a nan sai ya bayyana sakayyan da waɗanda suka yi imani da Allah, wanda suka yi imani da manzansa, wanda suka yi imani da ayoyi, su ma wace irin sakayya za a yi musu a nan. Domin kuwa Allah yana ce wallazina amanu wa amilu salihati, duk waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzon Allah kuma suka yi biyayya, suna bauta wa Allah shi kaɗai, kuma suka ta aikata aiki masu kyau, kuma suka yi ta biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ubangiji Allah ya ce babu wanda zai ɗaura mishi aikin da ya fi ƙarfinsa. Kowa wanda zai iya ne Ubangiji Allah zai ya rubuta masa kuma zai iya masa. To fa ta yaya? Domin wani malamai suka ce aljanna ana samunta a bulus ba tare da wani wahala ba, amma wuta ɗin wani lokaci sai ka kashe kuɗi, wani lokaci sai ka wahalar da kanka. Kamar menene? Aljanna kana cikin gida, za ka tashi ka yi alwala, ka yi sallah, ka yi azumi ba tare da ka biya ko kobo ɗaya ba, cikin gidanka salim alin kana abunka. Amma in Allah ya yarda, da nufin Allah da rahamar Allah da ya ga kana masa biyayya, kana masa ibada, sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala sai ya baka aljanna. To amma wuta fa, wuta ɗin tana da abubuwa da dama wanda ka yi su za su kai ka wuta. Kamar me? Kamar mutum yanzu kana shaye-shaye, dole sai ka cire kuɗi ka siya abun nan ka yi mai da ka yi maye da shi. Kuma idan za ka je ka yi sata da daddare misali, dole sai ka siya makamai, dole sai ka je ka tsallake gidajen mutane, la'alla zan mutu, la'alla za a kama ni, la'alla za a ɗaure ni. La tajidha illa bi shiqqil anfus, ba za ka samu ta ba sai da wahala. Amma fa aljanna da ƙoƙarinka da kuma rahmar Ubangiji Allah, kyauta za ka samu. Shine Ubangiji Allah a nan ya ce ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wa'annan wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzansa, suka yi imani da ayoyi ba tare da wani girman kai, ba tare da wani karyata annabi ba, to Ubangiji Allah ya ce su ne wanda zai ba su aljanna, wato sakayya yadda suka yi biyayya a duniya. Wannan sakayyar Ubangiji Allah ya ce za yi ba su aljanna wanda za su dawwama a cikinta har abada. Na'am.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار. Wannan aya tana bayyana cewa Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana cewa waɗanda suka yi imani da shi, wanda zai saka su aljanna, a'a, ba haka kawai zai ɗauke su ya sa su a cikin aljanna ba, sai ya wanke musu zukata, sai ya tsarkaka zukatansu daga menene? Daga hasada, daga adawa, daga duk wani dotti wanda zai ɓata musu a cikin zukata. To shine sai an wanke su tatas, zukatan nan sai an tsarkake su tatas, sannan sai a saka su a cikin aljanna, sai tsakanin su babu komai sai soyayya da amincewa a junansu. Dan haka Ubangiji Allah ya ce wa nazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha.
To bayan da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka su a cikin aljanna, sai su ce, ya Allah, mun gode maka, da ba dan shiriyarka ba, da ba mu iso wannan ni'ima da yanzu muke cikinta. Shine suna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Da ba dan shiriyan Allah ba, da ba mu shiryu haka ba, har mu samu mun shiga wannan ni'ima wanda muna cikinta a yanzu.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Wato waɗannan mutane da suka yi imani da so Allah Ubangiji ya saka su a cikin aljanna, sai mala'iku suna kira. Mala'iku suna kira sai su ce, menene? Laqad ja'a rusulu rabbina, ay mala'iku sun zo, wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha. To fa yau ga wannan aljanna wanda kuka gaje ta, kuka gaje ta da kyawawan ayyukanku, da ibadarku, da ɗa'arku, da biyayyarku. Gashi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yau fa ga aljanna wanda kuka gaji gidajenta, kuka gaje ta, ga ta nan abinda aikin da kuka yi ga irin sakayyan da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku, sai a gode wa Allah. Allah ya sa muna tare da su. To amma akwai a wani hadisi, hadisi na manzon Allah wanda yana cewa lan yadkhul aljannata minkum amalu, lan yadkhul aljannata ahadan minkum amaluhu, lan yadkhul aljannata ahadan minkum amaluhu. Babu wanda zai shiga aljanna aikin shi ne zai saka shi aljanna, sai dai rahamar Allah. To rahamar Allah Ubangiji idan kana masa biyayya, kana masa da'a, sai ya rubuta maka wannan rahama wanda za ta saka ka a aljanna da rahamarsa. Kada ka daga kanka, ni ina karatun Alkur'ani, ni ina sallah, ni ina biyayya, ni ina kaza kaza, to ni ba zan taɓa shiga wuta ba. Kar ka ce haka, kar ka ce haka. Babu abin da zai saka ka a cikin aljanna illa rahamar Allah. Kai dai kai biyayya, kai da'a, kai ibadarka, sai ka roƙi Allah, Allah ya saka a cikin rahaman nan na Allah wanda za ta sa bayinsa aljanna.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. Wannan aya, Ubangiji Allah yana bayyana cikin Alkur'ani akan cewa wannan abun da ya zo a cikin wannan aya a lokacin da ranar lahira. Wato wannan ayoyi duka suna bayyana mana, suna nuna mana yaya halayyar mutane a ranar lahira take. Wato mutane ne sun kashi biyu ne, mutum biyu ne kawai, akwai kafirai, akwai musulmai. To ya halayyar kafirai take a ranar lahira, kuma ya halayyar musulmai take a ranar lahira? Shine bayan da Ubangiji Allah ya yi lissafi, an yi lissafi na kowa, mutanen aljanna sun shiga aljanna, mutanen wuta su ma sun shiga wuta. Sannan sai kaga sai a ji mutanen aljanna za su kira mutanen wuta, sai su ce, ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار, ya ku ‘yan wuta, shin kun samo wannan alkawari da Ubangiji Allah ya yi mana a duniya akan cewa duk wanda ya yi kafirci za a yi mishi azaba a sa shi a cikin wuta, amma kuma wanda ya musulunta ya yi imani da Allah, Shi ma kuma za a sa shi aljanna, za a ba shi ni'imomi da karamomi, za a daraja shi. To shi ne sai abinda manzanni sun zo da su da shi sun faɗakar da mu gaba ɗaya. To mu mun yadda, ku kun ƙaryata. Shin so wannan ma'ana a duniya kenan, misali ne nake bayarwa. Shi ne sai mutanen aljanna da suka samu aljanna suka zauna, sai sun kira 'yan wuta, suka ce musu, ya ku 'yan wuta, shin kun samu wannan alkawari da Ubangiji Allah ya yi mana akan zai bamu, kuma kun samu abin da Ubangiji Allah ya yi alkawari zai yi muku? Suka ce na'am, hakan muka samu duk abin da muka samu a wannan saƙon da muka yi a duniya, gashi muna ganin sakayyan shi a lahira. Wato suna ana ɗanɗano musu da azaban da aka yi musu alkawari da shi. Qalu na'am. Fa azzana mu'azzinun bainahum al-la'natullahi 'ala zalimin. Sai suka ji kira, za su ji kira daga sama, za su ji kira tsakanin mutane guda biyu, sai a ce al-la'natullahi 'ala zalimin. Kiran wa maganar da za su ji kiran nan, wato ana tsinewa azzalimai wanda suka cuci kansu a duniya, sun yi imani da Ubangiji Allah.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. Wato su waye ne azzalimai da aka la'anta su a nan? Su ne allazina yasudduna an sabilillah, wa'annan mutane wa'anda sun yi kafirci da ayoyin Allah, kuma sun hana mutane, suna ta kafirta mutane ma, ana ce musu kada ku bi wannan hanya, kada ku bi addini nan, shi ba addinin gaskiya ba. Suna ziga mutane ba za su shiga cikin addini na Allah. To su ne kuma ba sa yadda da lahira, suna ƙaryata lahira cewa a'a, babu ma fa lahira, kwata-kwata ma babu lahira. Su ne wa hum bil akhirati hum kafirun, su ne wanda suka ƙaryata lahira, su ne azzalimai.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. وبينهما حجاب. Hijab, akwai wani katanga, dogon katanga wanda shi ne sunan shi al'araf. Wannan al'araf wanda aka sa wa wannan sura da shi saboda ana yawan ambato shi a wannan sura, shi ne aka sa mata suratul a'raf. To al'araf wannan wani katanga ne, katangan dogo ne kuma babba ne, girma ne, ya girmi duniyar nan gaba ɗaya. Ana kiran shi a'raf. Wa bainahuma hijabu ala al-a'raf rijalun ya'rifuna kullan bisimahum. To a ƙarƙashin wannan katangan akwai wasu mutane ne wanda su ne ana kiransu ashabul a'raf, suna ƙarƙashin wannan katangan. To wannan hijabi da ya raba tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. To wa ya'rifuna kullan bisimahum, kowanne su ana san shi da wata alama a fuskarsu. Alamomi za ku ga malamai ne suka yi fassara suka ce alamomin da za ta bambanta waɗannan mutane kashi biyun nan ta fuskarsu ne. 'Yan wuta za ka ga fuskarsu baƙi ƙirin, za ka ga 'yan kamar wanda aka ƙone shi a ƙone ma dai za mu ce. To 'yan aljanna sai ka ga fuskarsu fari sosai. Shi yasa malamai idan suna alwala, in malami yana alwala wanda ya san yana da yaƙini da Allah, duk lokacin da mutum ya ɗau ruwa ya zuba a fuskarsa, sai wata addu'a zai yi ta, sai ce Allahumma abyid wajhi yawma tabyaddu wujuhu awliya'i awliya'a wala taswadduhu bi dhunubi yawma taswaddu wujuhu a'da'i. To dan saboda ya wanke fuskar shi kar ya zama kamar na kafirai. Shi ne ya alifuna kullum bi simahu. An ce simahu to alama ce, wannan alama tana bambanta kafirai Da musulmai, domin wannan katanga su Ashabul A'raf ɗin suna ƙarƙashin shi, su kuma wasu mutane ne, wasu mutane ne, mutane ne waɗanda suna aikata alheri kuma sai a lokaci sai su aikata zunubi. Shine aikinsu na zunubi da aikinsu na alheri sun daidaitu, sun zama daidai. Ka san ranar lahira kowa za a buɗe masa mizaninsa. Idan alkhairinka ya fi yawa, to sai a kai ka aljanna. In sharrinka ya fi yawa, sai a kai ka a wuta. To amma waɗannan mutane da alherinsu da zunubinsu sun daidaitu daidai, sai an tara su a ƙarƙashin wannan katanga wanda ana ce mishi A'raf ɗin. To waɗannan su mutanen nan kuma suna zaune ne, an ajiye su, za su jira hukuncin Allah, cin wani hukunci Ubangiji Allah zai yi musu. Shine an tara su an ajiye su a wannan wurin. To shi katangan yana tsakanin aljanna da wuta ne. Ana ƴan wuta suna ga wannan, ana ganin ƴan wuta ta can, ana ga ta aljanna ta nan, amma dai akwai alama da take bambanta su, da fatan an gane.
ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. To wa'annan Ashabal A'raf wa'annan sai suna kiran 'yan aljanna, sai su ce musu salamun alaikum, suna musu gaisuwa, suna musu fatan alkhairi, suna musu fatan alkhairi. Sai Ubangiji Allah ya ce lam yadkhuluha wa hum yatma'un, ba su shiga cikin aljanna ba a da son ransu ko da son kansu ba, suna shiga ne kawai da yardan Allah ne, suna ga Allah ne zai saka su, Allah ne ya ba su ita, ba su shiga da son kansu ba ko da son ransu ba, ba ruwansu, kawai su sun sallama lamarinsu ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
To wayannan Ashabal A'raf idan sun juye sun ga yan wuta kuma, da sun ga yan aljanna sun ce salamun alaikum. In sun ga yan wuta kuma, idan idon su ya fada kan yan wuta, sai su ce menene? Wa idza surifat absarum tilqa ashaban nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin. Sai su ce ya Ubangiji Allah, kada ka hada su, kada ka hada mu da mutane wa'in ba wannan azalimai, da wa'annan azalimai, dan sun san kansu, dan aikin su ya daidaita na alkhairi da na sharri. In sun ga 'yan aljanna sai suna so su zama kamar su ce salamun alaikum, Allah ya kuɓutar da ku, barkan ku, Allah ya kuɓutar da ku. In sun ga 'yan wuta kuma sai su ce ya Allah, kar ka sa mu daga tare da 'yan azalimai, 'yan wuta wannan.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. Sai mutane na A'raf, wa'annan wanda suna ƙarƙashin wannan katangan A'raf wannan, suna kira ga manya-manya shugabannin kafirai, misali da wanda suka shiga suka gansu, wanda sun gansu a cikin wuta, kamar su Aba Jahal misali, kamar su ne manya-manyan kafirai, shi su ne shugabannin kafirai, kamar Fir'auna, Namarud, Aba Jahal, Hamana, kamar Aba Lahab, su Umayya. Idan sun gansu a cikin wuta sai su ce to yanzu shin qalu ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun, shin wannan taron kun da kuke yi a duniya, wa'annan taron da kuke yi a duniya da me ya amfane ku? Wa'anda kuna ta ce wannan ba gaskiya bane, lahira ba gaskiya bane, Addinin nan ba gaskiya ba ne, kuna ta girman kai, ku ɗaga kai, kuna ta nuna mutane kamar wannan wancan. To wannan taron da me ya amfane ku? Bai amfane ku da komai ba, ga kuna kuna cikin tsananin azaba, kuna wuta.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة.
To ku duba ga waɗannan talakawa waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda kuna goranta musu a duniya, kuna ce wai a waɗannan ba za su taɓa samun aljanna ba, Allah ba zai saka su aljanna ba. Kuna ta musu gori, kuna musu ganin su ba komai komai ba. To amma ku gansu yanzu suna wata ni'ima. Ku duba irin ni'imar da suke cikinta, kuma ku duba ku kanku a me kuke ciki yanzu.
ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
To wasu malamai suka ce wannan magana na Ashabul A'raf ne, suna suke cewa musulmai wayannan talakawa nan udkhulul jannata. To Ubangiji Allah ne ya faɗa a cikin Alqur'ani, udkhulul janna la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ku shiga aljanna, ku shiga aljanna ba tare da wani tsoro ko firgita ba, tsoron azaba ba, ba wani fargaba ba, ba wani bakin ciki ba. Aljanna ta ku ce, ku shiga cikinta. Allah ya sa da muna tare da su.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء، أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة، sai ‘yan wuta suna kiran ‘yan aljanna, wa'inda suke cikin aljanna, sai su ce don tsabar tsananin azaba da wuta da irin wahalan da suke sha da tsananin azaba, sai su kira ‘yan wuta, su kira ‘yan aljanna, sai su ce don Allah ku ɗan ba mu ko da ɗurga ɗaya ko ɗigo ɗaya na ruwa wanda za mu jiƙa maƙogwaronmu da shi daga arziki da Ubangiji Allah ya azurta ku da shi. Sai su ce inna Allah harramahuma ala kafirin. Sai an su ce wannan arziki na aljanna Ubangiji Allah ya haramta wa kafirai, ya haramta wa kafirai. Allah ya rufa asiri.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا، أي هزوا من دين الله، وجعلوا الدين سخريا ولعبا. To wa'annan su waye ne kafirai wanda aka haramta musu aljanna, wanda ayan nan na farko din tana ce qalu inna Allah harramahuma 'ala kafirin. Kafirin su ne allazina takhadhu, su ne wa'anda suka yi wasa da addinin su a duniya, sun yi wasa da addini, sun mai da addini abun wasa, abun gorantawa, sai rabunan rayuwar duniya da haskenta da kwalliyar duniyan nan da gine-ginen duniya duk ya mantar da su da lahira. To Ubangiji Allah ya ce menene? Fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. To fa ga rana ta zo, ga rana ta zo, yau sai a mance da su, su ma su yi ta shan azaba a cikin wuta kamar yadda suka manta da addini da biyayya da bautawa Allah a duniya, kamar yadda suka manta da shi. To haka Ubangiji Allah ya ce fa yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Wa ma kanu bi ayatina.
Al-ayat mubsirun falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. To wa'annan kuma su ne wanda Ubangiji Allah ya ce shi ma sai a manta su ma sai a manta da su a cikin wuta, kamar yadda sun manta su ma addini, suka goranta addini, suka yi wasa da addini a duniya. To a nan su ma yadda suke ƙaryata ayoyin Allah, kuma yadda suke ƙaryata ayoyin Allah, sai a manta da su, wuta ta ci su, wuta ta ƙone su, sai su yi duk wuta ta yi duk abin da za ta yi da su a cikin wuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da muka yi daidai, Allah ya karɓa, abin da ba mu yi daidai ba kuma Allah ya gafarta mana.
Amin.
Kuma Allah ya samu a cikin masu dace.